هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai iko akan komai, wadda ya halicci sammai da ƙasai, yake kuma zartar da abun da ya so bisa yadda ya so, wadda ya fi ƙarfin ya ga abun da ba haka ba cikin mulkinsa, wadda ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da shiriya da kuma addini na gaskiya, kira mutane zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da kuma nesanta su daga shirka. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da bisa alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar ƙarshe. A darasin da ya gabata mun kasance muna magana akan tauhidi, musamman ayoyin Alƙur'ani mai girma da suka yi ta magana akan tauhidi da mahimmancinsa da ma matsayinsa, domin jinjinawa ga Allah subhanahu wa ta'ala da tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai shine abun bauta, babu wanda ya dace a bauta masa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan bayani na tauhidi, na san a cikin darussa da ake yi, insha Allahu ta'ala za a samu malamai manya daban-daban waɗanda suke maganganu akan darussa na tauhidi. To duk da haka, mu ma a matsayinmu na ƙananan ɗalibai da suke magana akan alaƙan Alƙur'ani da rayuwar musulmai, lallai ne tun da ayoyin Alƙur'ani gaba ɗayansu tauhidin suke magana a kansa kusan, ma'ana kusan duk ayoyin gaba ɗaya suna magana ne akan tauhidi. Sannan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ginu ce akan tauhidi. To ba mamaki ba ne don an ga mun karkato da akalanmu zuwa ga magana akan tauhidi. Da duk kowa zai magana akan tauhidi cikin dukkan barnamij da ake gabatarwa a Sunna TV, in duk kowa zai yi magana akan tauhidi, hakan bai yi yawa ba, balma akwai buƙatan ƙari. Domin duk taronmu gaba ɗaya in za mu taru mu yi da'awa, ba in an tara fusahar mu gaba ɗayanta da basira da karatun waɗanda suka yi karatu daga cikin malaman, da ma mu da ba karatun aka yi ba sai dai tafiya tare da masu karatu, in duk za a tara a guri ɗaya da fusahar da da'awar da hikiman da komai, bai kai na ɗaya daga cikin annabawan Allah ba. To amma dukkan annabawan Allah sun yi ta ƙira zuwa ga tauhidi. To shi yasa sun kuma gargaɗi jama'arsu daga shirka. Shi yasa a wannan lokaci kuma mu ne muke rayuwa a al'ummar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su ga shirka ta bayyana A ƙarshen rayuwarsu kafin tashin alƙiyama. To ganin yadda muke ganin yadda shirka take gudana a yanzu, take bayyana, take tafiya da salo daban-daban a cikin jama'a, ya zama wajibi a kanmu mu yi magana akan tauhidi kuma mu gargaɗi kanmu da kanmu da sauran 'yan uwanmu musulmai akan abin da ya shafi shirka, mu nisance ta, mu guje ta da dukkan iya ƙarfinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani al'ummarsa aikata shirka. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya hana mutane shirka, ya hana mutane shirka, ya tabbatar da fishinsa ga masu shirka, ya tabbatar da fishinsa har ya kai maƙurar da Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce ba zai gafarta wa masu shirka ba. Ya tabbatar da cewa masu shirka sun ƙiri ƙarya ƙire na mai girma. Tabbatar da cewa masu shirka sun ɓata ɓata mai nisa. Wannan ya tabbatar da cewa wanda suka yi tarayya da Allah ta hanyar ambaton cewa Allah na ukun uku ne, Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah, Allah ce sun kafirta. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya faɗi ɓolo-ɓolo cikin Alƙur'ani, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Yace kuma qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. To wayannan maganganu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wayannan ayoyi suna da razani da firgici ga duk wanda zai saurare su akan maganan shirka. Daga lokacin da aka yi magana akan tauhidi, to ya zama wajibi kuma mu tunatar da kanmu akan maganan shirka domin mu nisance ta. Lokacin da muka tunatar da kanmu akan tauhidi ta hanyar karanto wasu daga cikin ayoyin Allah wanda suke magana akan tauhidi, to a lokaci guda kuma lallai wajibi ne mu hazzarar da kanmu kuma game da shirka, mu gane ta, mu nisance ta, mu guje ta iyakan gudu, iyakan ƙarfinmu. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, wannan ba ƙaramin magana ba ne, ba ƙaramin magana ba ne cewa Allah bai gafartawa wanda ya haɗa shi da wani, amma yana gafartawa kuma bayan haka ga wanda ya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, ra'aytum ghiyarata Sa'ad, kun ga kishi irin na Sa'ad, la ana aghyaru minhu, wallahi na fi shi kishi, wallahu aghyaru minni, Allah kuma ya fi ni kishi. Wato Allah yana kishi a haɗa shi da wani, yana kishi a ɗau haƙƙinsa a ba wani, subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'u. Shirka, tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala cikin bauta yana da hatsari. Akwai abun da yake jefa mu cikin wannan, ko yake jefa jama'a cikin wannan shirka. Ƙarancin fahimtar sunayen Allah subhanahu wa ta'ala sun sanya wasu mutane cikin tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarancin fahimtar ma'anonin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarancin sanin cewa kullu sifatillah sifatu kamal, duk sifofin Allah sifatu kamalin ne, kulluha sifatu kamal, duk sifofin Allah sifa ne na cika da buwaya da batsewa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta kansa almutakallim, ya ambaci kansa, kuma muka ce Allah subhanahu wa ta'ala almutakallim ne, ya takallamu Allah wa kallama Allah Musa taklima, ba ana nufin an ce wane mai yawan magana ne, a sifatu naqasin, sifatu naqasin lil insan, an ce kai wane akwai yawan magana, wani an sifanta shi da wato wannan ba yabo ba ne, aibatawa ne, ce wane akwai yawan magana.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya takallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Da ce duk abin da yake doron ƙasa na kogi, walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, da duk abin da yake doron ƙasa na bishiya, kowace bishiya ɗaya a yanki alƙaluma daban-daban daban a jikinta. Wal bahru, kogi kuma ruwa, ya mudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, a ƙara ƙara shi bayan ruwan da yake bayan ƙasa yanzu a ninka shi sau bakwai, a ƙara shi da ninkinsa bakwai. Ana ɗosanan ruwan shine tawada, ana rubuta kalmomin Allah, Allah yana faɗa ana rubutawa, yana faɗa ana rubutawa, sai alƙaluman nan duk sun ƙare, suna ƙarewa ana ferewa, suna ƙarewa ana ferewa. Ruwan nan ana ɗosanowa da ɗosana ɗosana har sai sun ƙare sun zama babu su. Amma ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Haka wannan sifatu kamalin lillahi jalla jalalu, wannan sifa ce ta cika da batsewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma aka ce wane idan ya zauna a guri duk sai maganganunku sun ƙare, nasa bai ƙare ba, wannan sifatu na ƙasin lil insan, sifa ce ta gazawa ga mutum ɗan adam. Amma ga Allah subhanahu wa ta'ala, wasafa nafsahu wa samma nafsahu almutakallim wa wasafa nafsahu bil kalam, wa hiya sifatu lahu sifatu kamal, sifa ce gare shi, sifa ta cika da batsewa da buwaya subhanahu wa ta'ala. To rashin fahimtar wa'innan ma'anoni na sunayen Allah da sifofinsa, da sanin cewa sifofin Allah sifatu kamalin ne, kulluha sifatu kamal. Amma ɗan adam yana iya sifantuwa da sifa na daraja da kamala, amma ba kowace sifar ɗan adam ne sifa ta daraja da kamala ba. Domin ɗan adam yana iya zama alkarim, mai kyauta, mai daraja, min sifatihi alkaram, fa huwa alkarim. Haka wannan sifatu kamalin lil insan. Kai fulanun kana karim, fulanun karimun, ko fulanun kana kariman. Wannan sifa ce ta cika ga ɗan adam, amma ba cika irin cikar da za a ce ya cika ya kai ƙororuwa wajen cika ba. A'a, cika irin tasa tana ƙarewa iya level ɗin da ya kamata ya tsaya, ba ta isa ta zarce inda wani zai je ba. Wani zai iya zama alkarim a matsayinsa na mutum, a sake samun wani mutum alkarim wa huwa akramu min al-awwal wa thani akramu min al-awwal, a samu na biyun ya wuce na farkon wajen karam. Amma Allah subhanahu wataala kawai sifarsa babu wanda yake zarce ta. Don haka kullu sifatillah, kullu sifatu Allah subhanahu wataala sifatu kamal, sifofi ne na cika. To masu tarayya da Allah su ɗau haƙƙinsa su ba wani, ko su yi tarayya da shi cikin bauta, ko su haɗa shi da wani cikin bauta, rashin sanin kamalar Allah subhanahu wa ta'ala take kai su ga wannan. Rashin sanin matsayin Allah subhanahu wa ta'ala ke kai su ga wannan. Don haka shirka ta zamanto a bar ado a gurin da yawa daga cikin al'umma a yau, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa zuhuru shirk min alamati sa'a. Wannan shirka da ta bayyana da nau'o'inta daban-daban da suka shigo cikin jama'a, ana shirka wajen auratayya, ana shirka wani gida kawai idan zai saya sai ya yi shirka, wani ya yi bid'a, wani ya yi camfi tsafi wanda sakamakonsa komawa ga shirka, wani yana iya faɗawa cikin halaka da duhun shirka da kafirci sakamakon jari na kasuwanci da yake sha'awa. Ana iya ce masa, wani yana iya kafircewa a ce masa ya rinka yin sallah lokaci kaza ba alwala, saboda jarinsa zai haɓaka, duk kasuwar garinsu shi kawai za a ji. Wani ana iya rataya shi da shan jini a babin tsafi, ko jinin dabba ko.
Ko jinin wani ma, jinin ɗan adam ma shi zai iya amfani da shi. Wani ana iya jefa shi zuwa ga cin naman abun da aka haramta, misali ya ci naman jaki. Wani ana iya jefa shi saboda kuɗi kawai, yana so ne zamanto jarinsa in dai a kasuwa ce a duk garin da yake rayuwa, ya fi so a ce shi ne a gaba, shi ne a sama. Wani kuma yana so ya zamanto in dai garken shanu ne, to shi ya fi kowa garken shanu, shi ne fi kowa garken shanu. Saboda haka babu mai shanu kamar nasa, sai a jefa shi cikin shirka da camfe-camfe da tsafe-tsafe. Daga sai ka ga ya ka haifi launin saniya kaza, yanzun nan za a fidda shi a cikin garke, kar a yadda ya kwana, in ya kwana zai sabbaba bala'i wa garken. Shirka, camfe-camfe ya jefa mutane cikin wannan. Wani ana iya jefa shi cikin tsafe-tsafe da camfe-camfe da shirka sakamakon sana'arsa. Yana so idan yana sana'a duk garin ya zamanto shi ne kawai za a rufe gurinsa. Saboda haka sai a ce masa abu kaza zai yi. Idan dai zai yi kaza ko zai tsallake sallah ɗaya, misali a ce masa ya rinƙa yin dukkan salloli banda la'asar, ko kuma kar ya yadda ya je sallar juma'a. In ya je sallar juma'a za a samu matsala, shikenan sai ya zauna ya bi rayawar waɗannan waɗanda suka raya masa haka, sawa'an shayatsin ne na aljanu ko kuma shayatsin ne na mutane, kenan su raya masa, shikenan sai ya riƙe. Wani akan matsayi da yake nema ko na siyasa ko wani abu, ana iya ce masa ya tsallake sallah guda a cikin salloli, ko kuma kar ya yadda ya yi alwala, ko kuma kar ya yadda ya yi kaza. A ɗora masa wata doka daga shaiɗanu wacce take saɓanin dokar Allah subhanahu wa ta'ala, bal ma shirka ne da tsafe-tsafe da camfe-camfe. Wata ana iya cewa ita kuma ga abun da za a ta yi, mijinta ba zai sake yin aure ba, a matsayin kishi na mata. Saboda haka sai a jefa mata wannan, shikenan sai ta halaka. Akan a auri wata, gwanda ta je lahira ta shiga wuta, ta zaɓi wannan. Wata kuma a ce to ku kaza ne a gidan, to amma in dai kina so ki zamanto ke kaɗai ne za ki rinƙa magana, duk kowa ya juya ya bi abun da kika faɗa, ke ce kawai mai faɗa ki ji a gidan, to i kaza. Saboda haka sai kin tashi tsakan dare kin yanka kaza, kin yanki kaza, ko ki ɗau tsumma kaza, ko ki ɗau abu na jikin rigar mijinku ko jikin zanin wance ko menene a kawo a bawa aljanu shaiɗanu su je su yi tsafe-tsafe, a binne shi a wani guri ko a jefa shi a wani ruwa ko a jefa shi a guri kaza. Saboda wai tana so ta zama mai faɗa a ji a gidan, dukiyar gidan sai ita ce za ta faɗi abin da za a yi. Sauran dukkan matan ba su da tasiri. Wannan za ta zaɓa hakan ya faru da izinin Allah, amma ta sai da lahirarta da duniya. Ba mamaki Allah ya ƙaddara mata ƙaramin kwanaki ta mutu kafin kowa, ta mutu kafirce, tana cikin kafirci, tana cike da kafirci za ta mutu domin shirka take yi. Wata akan jefa ta cikin shirka cewa duk abun da ta yi niyan yi mijinta ba zai iya hana ta ba, ta kulle masa baki ta hanyar shirka da tsafi da wasu abubuwa. Saboda haka za ta iya tafiya ta bar gari, ta je guri gari kaza, ta dawo, ta je kaza, ta duk abun da ta faɗa shi za ta yi, ba tsawa ba komai. Ta yi fita irin wanda take so, wanda ya saɓa da shari'ar Allah, ya saɓa da shari'ar Musulunci, ya saɓa da kunya, ya saɓa da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi take so. Ita ce mai mulkin mijinta, ba shi ne ke mulkinta. A yi mata haka da tsafi, a yi mata haka da camfe-camfe, a yi mata haka da sihiri. Ta zaɓi shirka da tsafi da sihiri a kan wannan. To irin wa'innan abubuwa su ne suka zama ruwan dare a yanzu.
Suka zama ruwan dare a yanzu, suka mai da mutane cikin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala da shirka da bin abun da Allah subhanahu wa ta'ala bai so. Suka bijire wa tauhidi, suka bijire masa, suka zaɓi shirka, suka bijire masa, suka zaɓi saɓanin abun da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Wannan shine abun da muke ciki a yau, tare da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a Alƙur'ani cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ya tabbatar da kafircin masu sihiri cewa su kafirai ne, cewa da yi wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Wannan abu ne wanda ke tabbatar mana da kafircin masu sihiri, yake tabbatar mana da kafircin masu shirka, yake tabbatar mana da fidda hannun Allah subhanahu wataala a cikin harkarsu. Wannan ya kai mu ga dole ne a yau a tashi zuwa ga faɗakar da mutane. Mutane an sake addini, an yi nisa da addini saboda kawai kwaɗayin rayuwar duniya. Kwaɗayin rayuwar duniya. Dukkan abun da ake yin shirka a kansa yawanci wani abu ne kawai na rayuwar duniya mai ƙarewa, ko mutum ya ƙare ya bashi. Kusa kusan nan mutum zai ƙare ya bashi, ko shi ya ƙare ya bar mutum. Sannan mutum ya koma ga Allah rayuwar da dindindin har abada ba dawowa. Amma ya gwammace ya je gurin Allah subhanahu wata'ala da wannan rayuwa ɗin ta shirka da saɓon Allah subhanahu wata'ala da rashin tauhidi. Wannan shine abun da muke ciki a yau, abun da muke yi a yau, abun da muka zaɓa a yau, abun da muka ga cewa shine muke so. Mafi yawan jama'a ana cikin maza da mata, kai an kusa a je ga yara da a ciki. Ga tsare-tsare na tsafe-tsafe a gurare, a ɗau yankin jinin ɗan adam, a ɗau yankin jikin ɗan adam, a ce an ga wani an yanka shi, an jefar, an ba ido, ko an kashe wani an ƙwaƙule idonsa, ko an yanke al'auransa, ko an yanke wani sashi na jikin mata, ko wani abun nan, ko an yanki mamanta, za a je a yi tsafe-tsafe da sauransu. Wayannan abubuwa sun yi yawa a doron ƙasa, wadda shirka ta bayyana a fili ita kawai ake yi, tsafe-tsafe a fili su ake yi, sihiri da nau'o'insu su ake yi. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah bai gafartawa in aka haɗa shi da wani. Amma duk wani abu koma bayan shirka, Allah in ya ga dama yana iya gafartawa. To me yasa mutane za a zaɓi shirka, a zaɓi fishin Allah, a zaɓi wutar Allah subhanahu wa ta'ala, a zaɓi wuta a maimakon aljanna? Yana cewa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wanda duk yayi tarayya da Allah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Haƙiƙa Allah, tabbas Allah ya haramta masa shiga aljanna. Bayan ya ce ya haramta masa shiga aljanna, sai ƙara ƙarfafa maganar da cewa wa ma'awahun nar. Ai ko bai ce wa ma'awahun nar ba, tunda ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna. Daga aljanna dama sai ina? Sai wuta. Amma don ya ƙara ƙarfin maganan, ya ƙara bayyana hatsarin abun, ya ƙara bayyana hatsarin aikin, da ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, sai ƙara ƙarfafa maganan, ya ambaci abu, ya ambaci nazirinsa a lokaci guda. Ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, sai sake cewa wa ma'awahun nar. Saboda hatsarin shirka, hatsarin haɗa wani da Allah, hatsarin ɗaukan haƙƙin Allah a ba wanda ba Allah ba. Faqad harrama Allahu alaihi aljanna, sannan sai ce wa ma'awahun nar, sannan sai ce wa ma lizzalimina min ansar. Wa ma lizzalimina min ansar. Mafi girman zalunci shine shirka. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da aya, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, ayan suratul an'am.
Wannan aya ta ruɗar da sahabbai, suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa, ya Rasulallah, Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, wanda suka yi imani ba su gauraya imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amn, wa'innan suke da security, suke da nitsuwa, wa hum muhtadun, sune ababen shiryarwa zuwa ga aljanna. Ayyuna lam yadhlim nafsahu ya Rasulallah, waye a cikin wanda bai zalunci kansa ba ya manzon Allah, ya za mu yi? Sun ɗauka kurakurai da laifuffuka da mutane suke bisa kuskure su ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, a'a, alam tasma'u qawlallahi ta'ala inna shirka la zulmun azim. Ai inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce zalunci, shirka shine lallai shirka, tabbas shirka zalunci ne mai girman gaske. Babu wani zalunci da ya kai shirka. Don haka inna Allah la yaghfiru wa man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar, sai ce wa ma lizalimin min ansar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأي
All across ocean and